A wannan da kuke gani a hannuna dabino ne da ya fi kowane dabino albarka, dabinon da Annabi ya shuka da hannun shi, wato ajuwa. Wannan ina iyayena mata da kuke da juna biyu, wato ciki. Da dama watan ta tashi aihuwa za ka samu yana ba ta wahalan aihuwa. Za ka samu kuma ta tashi aihuwan ɗan, za ka samu ɗan da gagara da ƙin ji da rashin jin karatu, son karatu da kuma rashin jin maganan iyaye. To wannan idan kina da ciki tun daga wata 1 har zuwa wata 9, ko gobe ne zaki aihu, zaki yi amfani da shi. Zaki samu wannan ne guda 9 zaki riƙa ci duk kullun safe. Zaki ɗauka guda 9 zaki ci, zaki ɗauki 9 ki ci sai ki sha ruwa. Haka zaki riƙa ci har ki aihu, ko kuma zaki riƙa ci yau gobe ki huta har aihuwanki. To in Allah so ya yarda, in dai ɗa kike son mumuni mai tsoron Allah, mai jin magana iyaye, da duniya za ta amfana da shi, musulunci ta amfana, addini amfana, ke kanki ki amfana. To idan kina wannan, Allah da Allah zai baki ɗa ba tangararre ba, ba fitsararre ba, kuma mai jin kunya. Sau da haka ku yi ƙoƙari a nuna ma iyayenmu mata, musamman wanda suke da juna biyu ko yau ko gobe, ko kuma wanda sun ɗauka sabuwa, su riƙa cin wannan. Allah zai sauke su lafiya kuma za su haifa ɗa mai jin kunni, wato mai jin magana. Allah shirya mana zuri'a, Allah ka ba mu zaman lafiya ƙasarmu. Assalamu alaikum.